Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin Mutum da Sana'arsa. Shirin Mutum da Sana'arsa, shirin da ke zo muku daga tashar Almansur TV. Idan yanzu ne kuka fara kallon mu, ku danna mana subscribing da alamar ƙaraurawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sunana Maimuna Ibrahim, nake farin cikin gabatar muku da wannan shiri. Shirin Mutum da Sana'arsa na wannan mako ya yo tattaki na musamman domin ziyartar ɗaya daga cikin mata masu sana'ar saye da sayarwa na wannan jiha ta Maraɗi, inda muka zo a gidan Hajiya Basira da mata ke matake da Baya Goya Marayu, domin ganin irin abubuwan da Hajiya Basira take sayarwa da kuma abin da ya jefa ta a cikin irin wannan sana'a ta saye da sayarwa da ake ce ma jagwal, nasarori da kuma ƙalubalen da suke fuskanta a cikin wannan sana'a. Ku biyo mu a cikin shirin wannan sati mai suna Mutum da Sana'arsa. Kamar yadda muka yi muku alkawari, masu kallon Almansur TV, a cikin shirin Mutum da Sana'arsa ga mu dai tare da Hajiya Basira, wadda al'umma ke mataki da Baya Goya Marayu. Hajiya, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ku gabatar da sunanku ga masu kallon Almansur TV.
To, ni dai suna na Hajiya Basira, wadda mutane ke malakani da Baya Goya Marayu. Ina a nan cikin garin Maraɗi, a Maraɗawa, wajen likita Andumu, bayan likita Andumu.
Hajiya, ko za ku iya gaya mana takaitaccen tarihinku da kuma abin da ya jefa ku cikin wannan sana'a ta jagwal?
To, masha Allah, alhamdulillahi. Ni dai Yamai aka haife ni. Gidana, gidan babana na nan Nouveau Marché Ofides. Na taso marainiya tun ina shekara 1, babana Allah ya mai cikawa. Mamata ta dawo da ni nan cikin Maraɗi, inda na yi école kita primaire nan école Mijin Yawa tun daga CE har CMD. Na yi college CAGD tun daga 6th har 3e. Na zo CS Bagalam, na yi tun daga seconde har terminal. To daga nan ne dai na koma, da na samu bac na koma ina ETEC. Na yi BTS, na yi BTSD, kuma daga baya Ubangiji ya sa ni harkar kasuwa. Na watsar da karatun kuma na ci gaba da harkokin jagwalki na gaba ɗaya.
Ko menene ya burge ku cikin sana'ar jagwal har kuka faɗa? Ganin mutane da dama na cewa a shekarunku kun yi ƙaranci cikin sana'ar jagwal.
To, ni dai kasuwar jagwal kasuwa ce wadda Ubangiji ya zaɓa mini zane ciya, tunda ni ba zaɓi na ba ce. A tsari na aikin gwamnati shine tsari na, a tsari na yadda na yi karatu, na yi dogon karatu ma dai masha Allah, ban taɓa ko a maholki tunanin zane sana'ar jagwal ba. Sai dai ɗan adam yana rayuwa, Allah shi ke da zaɓi bisa kan abin da ya zaɓa mashi. Kuma sana'ar jagwal na shige ta ne saboda ganin yadda uwayen ɗiya marayu ke shan wahala a kan yadda suke aurar da yaransu. Wani sai kaga an mutu an bar mace da yara ƙanana, tana fama da ci da kanta da sha da kanta, kuma ɗiya ƙarhinsu ya kawo na aure, saboda matsalolin rayuwa sai arman ya gagara. Ba wai mijin ne babu ba, mijin ta ɗarmo bai da halin da zai ɗauki ƙarhin yi ma yarinya komi, uwayenta kuma ba su da shi balle su. To sanadiyya haka ne Ubangiji da nashi hikima, duk abin da ka shige da tsarkakan niyya Allah shi ke maka jagora cikin shi. To in na ga mutum cikin matsala, ni kullum ƙoƙari na ya zani in taimake shi. In na ga an kama yarinya marainiya kuɗin aure, ni kuma sai in yi ƙoƙari ta ya ne zani a kama mata. Lokacin tunda mahaifiyata kasuwa take, muna da abokan uwaye 'yan kasuwa, sai mu dinga zuwa wajen su in kama masu, ko ba ni da zumunci, ba ni da alaƙa ga yarinya, guri na dai a yi abin da za a hita kunya, ita uwar ɗiyar ta samu sulajama, shi kuma yarinya ta samu biyan buƙata, kuma a ce an gudanar da komi cikin hikima Allah. To da haka da haka Allah da nashi hikima kawai sai ya tsinduma ni cikin harkar. Har yanzu ta zame mana masha Allah, ban da wata sana'a da na dogara ga Allah gare ta in ba ita ba.
Masha Allah. To Hajiya, wani irin ƙalubale kuke fuskanta dangane da ita irin wannan sana'a ta jagwal? Ganin cewa mutane da dama suna cewa jagwal in sun ana yin ta amma ana sha da ƙyar. Gashi ku kuma cikin ikon Allah, kamar yadda kowa ke gani, mu ma muka gani a halin yanzu, abin sai dai a ce masha Allah.
To, masha Allah, alhamdulillahi. Lalle duk duniya babu abin da bai da ƙalubale a cikin shi, ko ma menene shi. Sai dai shi abu in kana dibin Allah, dan Allah kake yin shi, ba ruwanka da ƙalubalen shi. Tunda rayuwa ko kai kaɗai kake yin ta, sai ka waye gari da abin da bai maka ba, sai ka waye gari da abin da ba shi ka tsara ba ko shi kake so. To shi ya sanya mu game da ƙalubalen jagwal babu abin da muke cewa, tunda duk abin da zaka samu ƙalubale, in dai ta hanyar Allah ce zaka samu, sai kaga kamar jarabawa ce. Ita kuma jarabawa abu ce wadda in ka maida ta Lamarinka ga Allah, ka san mai wucewa ce. Tunda ƙalubale ba a cewa babu shi, amma dai yanzu babu wani takamaimai wanda za ka tuna ga zuciyarka ka ce wani abu ne wanda ya cutar da kai kuma ka yi da na sani. Duk abin da ka yi shi dan Allah, ko da an cutar da kai, wurin da ka wuce shi an wuce wurin. Tunda dama mutum ba ka yi dan shi ba, ka yi dan ya gode ba, ba ka yi dan ya yaba ba. Kenan duk abin da ya da maka sakamako wannan yawa kansa, in ya yi adalci ma yawa kansa, Allah shi ke ma kowa arziki. In ma bai yi adalci ba da yawa kansa, an wuce wurin.
To Hajiya, wasu irin nasarori kuka samu a cikin wannan sana'a?
Masha Allah, waɗannan nasarori mai mana ai ɓata lokaci ne kawai, ana ma Allah godiya. Menene babban ni'ima da godiya? Shine har gobe kana cikin rihin asirin Allah, kuma kana cuɗanya da mutane, kuma a zahiri kana ganin suna jin daɗin mu'amala da kai. To babu babban nasara kamar ka yi mu'amala da mutum bayan kun ƙare, duk in ya kalle ka dinga kallon ka wani mutum ne kai mai gaskiya ga idon ya, ko mutum ne shi wanda ka mai gaskiya da adalci, ka riƙe mai amana. Babu babban nasarar da ɗan adam zai fuskanta a duniya da ta wuce wannan. Duk abin da zaka samu na kuɗi da dukiya da wani abu, in dai ƙarƙashin shi akwai zargin zalunci ko yaudara ko cin amana tsakaninka da mutane, wannan ba nasara ba ce ba. Kenan mu bamu da wata babban nasara wadda muke hamdala ga Ubangiji ta yadda muka samu yarda daga al'umma. Tunda mutane da yawa za a kama 'ya'yansu kuɗin aure, baka san mutum ba, wani labarin ka kawai zai je ya ƙilga kuɗin ya baka, ya ce wani na yarda da kai, tai in lokaci yayi ka neman mana kaza da kaza. To mu ita ce babban nasarar da muke ganin mun ci a duniya. Ko yau ka koma ga Allah kana ma Allah godiya ga yadda mafi akasarin wanda kake mu'amala da su Allah ya yarda da kai, sun yarda da kai. To babu abin da ya kai yarda duniya. Duk wanda zai maka wani abu ya yarda da kai, to wallahi ya gama maka komi a duniya. Alhamdulillah.
Hajiya, wani abu ne wanda ba za ku taɓa mancewa da shi ba, wanda kuke kallon shi kuka ji daɗi a cikin irin wannan sana'a taku?
Wallahi alhamdulillah, abin da nake jin daɗin shi shine kullum yadda Allah ta yarda yarda shi yake taimako na, babu marayan da za a zuwa gidana baɗa abu a hita ba a same shi ba. Cikin yardar Ubangiji, ko ba ni da abin, cikin yardar Allah, Allah sai ya mana sanadiyar samun abin da za ni taimaka musu. Shine abin da na yin alfahari da shi cikin zuciyata, kuma kullum nike ƙoƙari nike godiya ga Allah yake ƙara mana kaimi akan abin da nake, wanda kullum alhamdulillah nake ta, saboda duk wanda za a zuwa da kuka a hita da mulmushi, ko mutum ya shiga matsala ya dinga tunanin in na je wajen wance zan samu warwarewa. Ai alhamdulillah shine kawai babban alkhairin da ba ni manciya da shi har in koma ga Allah insha Allah.
Hajiya, wani kira za kuma 'yan uwanmu mata, ganin cewa irin wannan lokaci da ake ciki wasu matan suna zanne su runguma hannuwa, komi sai mazaje sun musu? Gashi dai cikin ikon Allah kuna da miji, kuma a tunanina dai ba wani abin kuka rasa ya jefa ku cikin irin wannan sana'a ba. Wani kira ne za ku yi kira gare su?
To kiran da za ni ga 'yan uwana mata, mu bar mai da kanmu baya. Duk a lokacin da mace take rungume hannuwa tana tunanin miji shine zai mata komi, shi Allah ya ɗora mawa. Amma mu ma muka yi hoɓasa, za mu taimaki addinin mu, za mu taimaki dangin mu, za mu taimaki iyayen mu, za mu taimaki na ƙasa gare mu, kuma wani har zai zo neman alfarma ya samu. Amma da zarar ka rungume hannuwa kana jiran miji, shi wa miji iya abin da Allah ya ɗora masa haƙi shi kaɗai ne zai iya yi ma mace. Misalin ya bata wurin zama, ci, sha, sutura, sai ɗan abin da ba a rasa ba. Matsalar danginki ba ka ɗaukar ma namiji abin ga nauyi ka ce komi na familin ka shi zai maka, ko kuma ka ce wani ɗan uwanka yana cikin matsala, da zarar kai zamna sai abin da miji ya baka, babu kai ba taimako, tunda kai ma jiran taimakon kake bale ka yi ma wani. Amma in ka iya tashi kai hoɓasa da kanka, komin ƙanƙantar sana'a mace ta kama ta cikin gida, ko da ta sai da galas da fiyata ta ɗauki ɗan almajiri ya zagayo ya kawo mata, ko a ce ta taimaki 'yan gidansu kaɗai sabga ta tashi, wani ɗan uwanka kai baya wani gudunmuwa, ka ci ribar rayuwa. Amma ka zamna cikin gida baka mora ma kanka ba, ma addinin ka ba, kasuwa ba sai mace ta huta ba. Lalle kasuwa hita tana kama, amma ba dole mace sai ta hita ba. A gidajen mu ga sana'o'i nan kala kala wadda za mu yi mu taimaki kanmu, mu taimaki al'ummar mu, mu taimaki addinin mu. Shi kan yi addinin mu sai da kuɗi ake gina shi. Mutane na cikin matsala, sai kana da shi kake ƙoƙarin taimakon su. Da zarar ka yi zanna baka sai da hwari, baka sai da baki, ba inda dala za ta shuka, zama auren ma ba zai yi daɗi ba. Tunda namiji bai son bana bana, kullum ya zamo da gishirin miya miji ya hita bai bari ba, sai ya dawo ya ba da shi, ko an ciyo mai bashi ana jira. Wala Allah in Da ya ta neman ya samu ko ya dawo bai samu ba, kaga an shiga cikin matsala. Amma kuma in mace ta tashi tana kasuwa, yanzu mahi akasari cikin namiji 100, mahi kaso mafi tsoka 80 na iya mutuwa su bar mata nan duk da 'ya'yan nan. In mace ta iya sana'a ko yaya take, zara'a ba ta tagayyara. Wasu 'yan shaye-shaye da ake samu, wasu barayin unguwa da ake samu, duk talaucin uwaye mata ne. Tunda mata 'yan suna da wadata, arziki ga ƙasa yake. Arzikin mata shine ke riƙe gari, shi ke riƙe yara da tarbiyyarsu. Tunda yanzu mace 'yan tana da tana iya biya ma ɗiyanta lakwal, ta biya ma ɗiyanta. Mace duk buɗe ta kan ɗiyanta take karewa. Kenan yanzu in ka ce za ka biye ta zamna sai miji ya baka, da babu mai baka, ya za a yi kenan? Mace kina da ɗa biyar, shida, bakwai da ya kai takwas gaban ki, masha Allah, ba ki sai da hori, ba ki sai da baki, kullum miji sai ya hita ya nemo a ci da gida. Radda babu shi mijin nan, ta Allah ta kasance gari ya barki da wa'annan ɗiya. In ba Allah ya shirya su ba, dole ɗiya su shiga sace sace. Sahiya ta waye babu na kari, rana ta yi babu na ci, dare ya yi babu wanda za a dafawa a ci an ci. To ya za a yi da yaro? Yaro wace nasiha za ki mai? Yana da yunwa ya saurare ki. Amma sahiya ta waye, ko ba ran miji ko mijin dukiya ma gare ya mutu ya bari, in kin iya sarrafa dukiya sai ta kai wani sa'in da za ki riƙe 'ya'yanki har su kai inda ake so.